To yanzu ina ga tunda mun gama shi wannan littafi da taimakon Allah subhanahu wata'ala, ko mun ga yanda malamin ya bi sahun malamai, da malamai suna da wata hikima da ake wa Allah subhanahu wata'ala wato dan a sami yaddarsa. Al-Imamul Bukhari rahimahullah da ya zo ya gama sahihu nasa, sai ya ƙare littafin da hadisin kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila Rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazimi. Wannan shine ƙarshen abin da Bukhari ya rufe. Kalmomi biyu masu sauƙi a harshe, masu nauyi a mizani, wanda suke ababen so a gurin Ubangiji Ar-Rahman, su ne wannan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azimi. Sai ya rufe da shi domin fa'alu tafa'uli, fatan shi ma Allah iso shi kamar yadda yake son waɗannan kalmomi. Hujjatul Islam al-Ghazali rahimahullah da ya zo gama shi littafinsa Ihya Ulumuddin, shi ma sai ya ƙare da babu sa'ati rahmatillahi, babin da yake magana akan yalwar rahamar Allah da yake cewa rahamati wasi'at kulli shay, shi ma dan tafa'uli a samu wannan. Kaga shi Abdullahi shi ma da ya zo ya ƙare da arfaquha qawlu la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce razaqana Allahu al-mauta ala hazil qawl. Shine ƙarshen littafin. Allah yi mana arziki, ya mana gyaɗar dogo, idan mutuwar mu ta zo mu cika da wa'annan kalmomi guda biyu masu alheri masu albarka. To Allah ya taimake mu akan wannan. To ya ishe mu ishara, duk abin da za mu yi mu dinga ƙoƙarin samun wata gaba a kome wadda za mu sami yardar Allah subhanahu wa ta'ala mu tsaya a kanta. To don haka shi wannan littafi na Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam mun yi shi yau, mun zo ƙarshen sa da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan abin da muka karanta a yau yana daga cikin ilimi mafi tsada. Ilimin da ya fi kowane ilimi tsada shine ilimin sanin Allah. Duk ilimin da bai shafi sanin Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ilimi ne na gyaran duniya. Kana mutuwa ya daina amfani a gurinka. In satifikin ne da kai, wannan satifikin sai dai a nuna kayi, amma ba zai ƙara amfani ba. Amma na sanin Allah shi zai amfane ka duniya ko a cikin aljanna sai ya amfane ka. Shi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala fada ce da shi. Duk wanda yake bai san yadda ake zama a fada ba to bai isa ba. Ko fadar duniya in kai ba dan fada ba ne ka je, kana zuwa za a ganka bambara kwai, in ka sake yanzu ka ci duka, domin wauta za ka yi. To Annabi alaihi salamu shi kadai ne wanda isan Allah subhanahu wata'ala yake da lamunin Allah subhanahu wata'ala zai iya riƙe hannunka ya ladabtar da kai alaihi salatu wasu kai ka wannan fadar ya maka gurin zama ka zauna daidai. To don haka wannan abin da muka karanta yau muka karasa shine ilimin da zai ba mu wannan. In ka karanta wannan ka kiyaye shi, to za ka iya zama da Allah subhanahu wataala, domin ka iya zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsakaninka da bayin Allah ya kyau, kuma tsakaninka da Allah subhanahu wataala ya kyau. To da haka shi littafin ya tattare abubuwa wannan na dan rereye su. Abu na farko da ya fara nunawa shine ya ce Annabi alaihi salam a alaman nas, shi fi kowa ilimi. Ya mana magana ilimin manzon Allah sallama, shi iliminsa wato yana da yawa. A dukkan wata halitta ba za ka sami ilimi irin nasa ba. Domin shi alaihi salam bayan da an masa wai an sauka masa da alqur'ani, to ba a bashi haka ba, sai aka tafi shi aka yi isra'i, aka yi mi'raji, aka kai shi ya je ya ga wuta wadda za a sa kafirai gobe kiyama, Allah tsare mu da ta, sai dai ganta karara. Ya je ya ga aljanna karara, ya je Sidratul muntaha karara, ya je lauhu, ya je kalam, ya ji komai. Shi sami shi nake cewa alaliya rama hasalar hudirayatun. Abin duk da isani a ilmance sai da aka kai shi libu sira ma karka ne ya sama bisami, dan ya ga abin da yake ji da kunne, sai da aka yi shi ya gan shi. Dan haka ba mai ilimin sa wannan sallama. To amma kuma shi baya rubutu baya karatu. An ajiye mana wani an ce karanta ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, to baya rubutun baya karatun. Babban koyi da shi a nan gurin alayhi salam shine shi tun motsinsa ilimi ne. In tafiya ta kama ilimi ne a ciki, in zama ne ilimi ne a ciki, Ana zaune lafiya ilimi ne a ciki, tashin hankali ake cikin ilimi ne a ciki, ana cikin wadata ilimi ne, ana cikin talauci ilimi ne, ana tare da masoya ilimi ne, ana tare da mukiya ilimi ne. Saboda kai ma duk abin da ya same ka na irin wannan, ka ƙoƙari ka fidda ilimi a ciki. Sannan alayhi salamu arwa'un nas, shine mafi tsantsenin mutane. Ka gana mana tsantseni. Daga cikin tsantsenin sa alaihi salamu, ba mu misali, akwai lokacin da ya ga sayyidina al-Husaini radiyallahu anhu ya tsinci dabino, yana sa a baki, annabi sai ce ka ka ka, sai cire wace, ce watakila na sadaka ne, tunda ba sani ba, tunda Allah ya haramta wa ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam cin sadaka, sai kwaci. Kaga wara tsantseni ne dan kar a je a ci haram. Sannan azhadan nas, ya fi mutane gudun duniya. Ya je Khaibara, ya samu abin da ba taɓa samu ba na dukiya, amma shimfiɗarsa kamu ɗaya ne faɗinta da ɗanɗani, tsawonta kamu 2 da ɗanɗani. Matan suka ce a ba mu mu buɗa mu gyara ɗakuna ne waye, sai ce a'a, ani tun da na ce ya nasu inni rasulullahi ilaikum, haka zan tafi. Da suka ja ija, sai aka ce ga yawa matanka in kun tuna turdinal hayatar duniya fata'ali na ummati kunna usarihu kunna sarahan jamila, amma wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu fa inna la adala musanatu min kunna min ajran azima. Sai kai haka ya ce to ko ta zaba, ko ta zaɓe shi ko ta zaba abin duniya, a bata a sake ta. To shine zuhudu. Sannan a karaman nas, ya fi kowa karamci, sanin girma da halin girma na wasu ya fi kowa. Sannan adalun nas, ya fi kowa adalci. Ko da wani ya ce inna lahi amru bil adli, wannan kalmar ga ta ƙwaya ɗaya ce, amma da ita kowa ke zamewa. Adalci, duk abin da za ka yi sai ka sa shi mahallinsa. Shi yasa annabi sai duk abin da yake alayhi salatu wasallam, komai zai naɗa wani, za ka ga daidai yake, sai ya ga wanda ya dace, ko da ba shine mafi kusaci ba. Kaga da zai hijira da muka zuwa Madina, kaga wanda ya jagora aka yi hijirar ba musulmi ba ne ba, Yahudi ne. Saboda Allah ce da shi inna al'amru bil adli, adalci a lokacin shine a ɗauko wanda ya fi kowa dacewa ko mun kafircin sa, amma da yake adalin kafiri ne, sai da ya musu jagora ya kai su har Madina. To wannan zaka gane wannan abin da annabi sai ba haluki, sai an tage da koyi da shi za a iya kwatantawa. Saboda haka in Allah ya baka mukami, babu wanda muka yi makaranta tare, ba wanda muka yi gwagwarmaya tare, babu dan uwan matata, ba dan uwan mahaifiyata, ba dan uwan mahaifina, ba ko ɗaya, sai wanda ya dace kawai. In kasuwanci kake da ɗan da ka haifa a cikinka da yaranka, in ya fi ɗanka ƙwarewa, daga nan da ka ɗauki ɗanka ka ɗora a kansa, nan da baka yi adalci ba. Dole ya shugabanci ɗanka, don Allah ba shi ƙwarewa da ɗanka ba shi da ita. Shine adalci. To annabi sai ma adalun nas. Sannan alhilmu, haƙuri. Duk abin da za ka a musguna, annabi sai baya ƙara komai sai dai haƙuri. Sannan al'iffa, kamewa. Wannan yazo ya zauna, in za a kwamba mai ɗakin sa ba abinci ba, zai ce a bani ba. Sannan asaha, kyauta. Sannan alhaya, kunya. Ya fi amarya irin ta da kafin ai buɗe kai kunya. Sannan tawazu'u alayhi salam, kaskantar da kai, bai wa sai da shi raka ni gida, ya Allah ka roƙa min da Allah ka adake ni, sai ya raka ta har gida. Sannan akwai kyakkyawar mu'amala da mutane. Lokacin da ya je Madina alayhi salam, ya sauka gidan Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, ko shi aiko masa da abinci. Idan an yaci aka mayar da kawar Abu Ayyub al-Ansari da ita Ummu Ayyub radiyallahu anhuma, sai su duba ina ne inda Annabi alaihi sai gutsira alamar yan yatsunsa, sai su gutsire gurin su ci. To ranar da zaka kai sai bai ci ba, hankalin sai ta ce ya Rasulullahi ya haka? Sai sai ni ina ja ni mutum ne da baki suke ta zuwa guri na, ana ta zuwa da guri ana gaishe ne saboda bakun tana zo. Saboda haka ba na ci ba, na ji akwai tafannuwa a ciki, in ne mutane za su zo su zauna za su ji warin tafannuwa, ba za su yi magana da haka dole in kula da haƙƙinsu, kula da haƙƙin wani, iya mu'amala. Sannan akwai sada
Annabi Isa da yake kada Yohana ya masa yana da rai
haƙƙin kai a cikin abin da yake na halak. Don haka aka ce yana kallon wasa wanda yake na halak kuma baya musu a kai. Da sallah aka zo ana wasan sallah, yakan tsaya ya kalla ana wasa da masu da sauransu. To amma kuma a nan ya nuna mana risala sallama, ya nuna mana duk duniya ba wanda yake da shugaba irin namu. Duk wasa a duniya da ake kiransa la'ibu shine abin da in aka yi ana gama shi ba shi da sauran amfani a gurin kan an gama, shine wasa. Yanzu idan aka zo aka yi bal, wannan ije faraga nan, ije faraga a nan, daga nan suka tashi ba abin da zai ƙara musu amfani.
Wannan to shi ake kira wasa. Amma Annabi alaihi salamu da iya jagorancinsa da kuma ilimi da Allah ya bashi da kuma fifiko, sai ya tsara wa musulmi su in sun yi wasa sun gama, to wannan wasan yana da amfani bayan sun gama. Sai ce alaihi salamu wasan da ake yi shine wasa da doki. Kaga iya doki da tsere, kaga yanzu a ɗauki mota da jiragen sama.
Da jiragen sama. Kaga wannan yana da rana lokacin da yaƙi ya taso ƙasa. Sai ya ce wasan harbi, a kafa abu ku dinga kafa shi. Kaga wannan in yaƙi ya far muku duk ƴaƴanku suna da rana. Sai ce ninkaya a ruwa, ita ma ran da yaƙi ya tashi kuna da sojojin ruwa. To shi kaɗai ne izo da duniya in za a yi wasa a yi a gama, amma wasan yana da amfani a gaba. Sallallahu alaihi shine nisa da yake da ita alaihi salam. Kaga can su ma wasa suke da masu, ana jifa a kafa abin da ake so. Kaga yana da amfani gaba lokacin da aka fada cikin kangi na yaƙi. Sallama. Sannan kiwon lafiya, a cikin mun karanta yadda Annabi suke shan ruwa da makamantarsu, da kuma yadda yake jin tausayin masu rauni. Sannan da riƙon abin da zai taimake shi a rayuwa, an ga yana da dabbobi ya sa musu suna, yana da takubba, yana da kayan amfani. Sannan akwai tsoro na Ubangiji subhanahu wata'ala wanda aka ce yana yawan kuka. Sannan kuma akwai addu'o'i da yake yin zo kwanciyar bacci da sauransu. Akwai kuma kwaɗaitarwa da akan bin iyaye da kyautata musu da suturta al'auran mutane da ƙoƙarin taimakawa musulmi da jin tausayin musulmi da karɓar uzuri ko hanzari idan mutum ya maka kuskure, da sasanta tsakanin mutane, da kuma kulawa da haƙƙin waɗansu, da kuma kula da masu shekaru da masu hadda alƙur'ani da kuma shugabanni adalai, da kuma umarni da girmama na gaba da kuma jin tausayin na ƙasa, sannan da umarni akan soyayya saboda Allah, da kuma hani akan gaba, da hani akan hassada, da umarni akan san talaka, da ciyar da miskinai, da kuma saka abin da aka yi maka na alheri, da kuma taimakon makoci. To wannan dai yana cikin abin da wannan littafin ya lissafa, su ne na tattare su na rairaye su yanzu domin don mai ƙoƙari waɗannan sifofi da waɗannan ɗabi'u mai ƙoƙari mai aiki da su. To wannan maganganu da muka yi da wannan ɗabi'u na Annabi alaihi salam, wato shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne a halittar Allah wanda in ya faɗi magana ba a neman hujja. Abu ne hujja ɗaya ake nema a samu tabbashin shi ya faɗa, shi kaɗai Allah ya wa wannan. Sannan shi kaɗai ne in ya faɗi magana ba wanda zai tada ita. Amma duk wanda ya faɗi magana fihi mardudun wa maqbulun, za a iya karɓa, za a iya jefarwa, kamar yadda Imam Malik ya faɗa, ya ce kowaye mutum ya faɗi magana fihi maqbulun wa mardud, akwai na karɓa akwai na yarwa. Sai ce illa qawlu sahibi hazal qabri, sai mai kabarin Annabi sai faɗan mai wannan kabarin shi kaɗai ne maganar sa ba mai tada ita, in ya faɗa ta zauna. To shine mawaƙinsa Hassanu ya masa kirari ya ce wafin wa madin shahabun yustada'u bihi badarun nara ala kullil amajidi mubarakun kada ya ilbadri suratuhu ma qala kana qada'an ghayra mardudin. Duk abin da ya faɗa ya zama hukunci, ya zama doka, ba mai tada shi a duniya. In dai ya faɗa to an gama. Sallallahu alaihi wasallam ya ce wafin mai cika alƙawari, madin mara tsoro, jarumi tun da yake ba taɓa ganin firgita ba tare da shi, shahabun kuma tauraro yastada'u bihi da ake samun haske da shi a samu alamar da za a yi tafiya, badr kuma wata ne daren 14, a nara ala kullil amaji, duk wani mai girma shi ya haskaka shi. Mubarakun mai tarin albarka, tun daga ran da ya hijira har yau da nake zancen nan ba a yanke zuwa hijira Madina ba, har yau ba a taɓa mutum mai albarka irinsa ba. Tun daga ran da ya sallar isha bayan ya dawo daga Isra'i har wannan ishar da zami ba taɓa yankewa ba. Tun daga ran da iya Ramadan har Ramadan da ya wuce ba taɓa yanke Ramadan ba. Tun da ya tsaya Arfa har yau ba a tsaya a daina zuwa Arfa ba. Tun daga ran da ya ce a fidda zakar fidda kai har yau ba a daina fidda zakar fidda kai ba, taɓa mai albarka irinsa ba. Alaihi salam. Shi ce mubarakun kada ya ilbadar suratuhu, surarsa kamar hasken wata take irin 14, ma ƙala kana qada'an gaira mardudi. Duk kalmar da ya faɗa ta zama hukunci, ta zama doka, babu kuma mai tashin ta har abada.
Ta zauna. To wannan shi muka karanta a wannan littafi, wannan siffar da wannan aikin mai wannan shi muka karanta komai nasa. Sannan Allah ya shaide shi subhanahu wataala ce ma yantiqu anil hawa, baya furci, furcin ki fito daga son zuciya, ba ma yantiqu bil hawa, baya furci da son zuciya ba, a ya fito daga zuciyar da akwai son zuciya babu ita, shine anil hawa ba bil hawa ba. Sannan shi kaɗai ne Allah ya ce mu bi shi, ya ɗaga shi, ya ce ku bi wannan shi na yadda ku koyi da shi. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Abun koyi kyakkyawa daga manzon Allah sallama, wato kuna da abun koyi kyakkyawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ga wanda yake ƙaunar Allah subhanahu wataala, ke ƙaunar samun rahama gobe alkiyama, ya ambaci Allah da yawa, shi zai koyi da Annabi alaihi salam. Kuma wannan ayar bata sauka ba sai a cikin suratul Ahzab. Bayan an yi gazwatul Ahzab, mutanen Makka suka haɗa kai da ƙawayensu da abokai suka taho Madina da mutum 10,000.